Wanda Allah ya bamu nasara muka kama wani wanda ya shahara da shi da 'yan ƙungiyarsa suke ɗiban bindigu suna kai wa ɓarayi a cikin daji. Wannan shi ma a cikin satin nan ranar 21 ga watan June na shekarar ta 2021, da misalin ƙarfe 1:20 na rana, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri na mobile wanda suke tsakanin ƙauyen Ummadau zuwa Tsaskiya. Allah ya ba su nasara, waɗannan ɓarayi sun taho su su huɗu akan babur guda biyu, ga su da kuke gani a boxer, suka tare su kuma suka zarge su domin ba su yarda da su ba. Lokacin da muka gudanar da bincike a ƙarƙashin babur, waɗannan baburan guda biyu, ƙarƙashin seat ɗin muka samu wannan kuɗi da kuke gani, naira 3,445,000, 3,445,000 naira a ƙarƙashin seat. Kuma muka kama shi a madugu uban tafiya, jagoran waɗannan 'yan ta'adda, wato Ibrahim Abdullahi, ɗan shekara 40. Ku tashi tsaye mana, ku tashi. Wannan mai jan shadda da kuke gani shine Ibrahim Abdullahi kuma madugu uban tafiya. Ɗaya daga ciki na kusa da shi yaro ɗansa ne wanda shi ya haife shi, ɗansa ne na cikinsa, kuma tare suke wannan aiki na ta'addanci. Akwai Tukur Musa ɗan shekara 35, akwai Abubakar Ibrahim shi kenan, wanda shine ɗan Ibrahim Abdullahi, akwai Rabi'u Hamisu ɗan shekara 19. Su aka kama da wannan kuɗi. Amma lokacin da muke gudanar da bincike, Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 da kuke gani ya yi bayani, za ku hira da shi. Ya yi bayani sosai yadda aka yi ya samo wannan kuɗin. Ka zo nan. Ibrahim Abdullahi ɗan shekara 40 ya yi bayani, ya ce kuɗin nan kuɗi ne na bindigu guda shida da ya ɗauka ya kai wa wani wanda ake ce masa na Sharme. Ɓarawo ne, shugaban ɓarayi, shugaban daba ta ɓarayi a daji a Rijana. Rijana wani daji ne wanda yake akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Ya kai bindigun nan guda shida yadda ya faɗa. Kuma daga nan aka ba shi kuɗi part payment na waɗannan bindigu. Ya ƙara bayani daɗin daɗawa cewa duk bindiga guda ɗaya idan ya kai daji ana ba shi la'ada, ana ba shi tukuici, ana ba shi kwamishin na naira 100,000 a kan kowace bindiga. Kuma wannan kuɗi ɓarayi suka aiko shi, shi wanda ya je sayarwa da bindiga, wato wanda ake kira da Abu Raɗe, shi ya ce idan ya zo Safana inda iyayen Abu Raɗe suke, ya je ya kai musu wannan kuɗi. Saboda haka ya taho kan hanya tsakanin Tsaskiya Ummadau, Allah ya ba mu nasara muka kama shi da shi da 'yan ƙungiyarsu da suke safarar bindigu suna kai wa ɓarayin daji, suna mana ta'addanci, suna karkashe mu, suna mana duk wani abu wanda yake bai kamata ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara mun kama shi. Ka tsanyo gaba. Ya sunanka?
Ni Ibrahim Abdullahi.
Ibrahim Abdullahi.
Eh.
A ina kake da zama?
A Batsari Local Government.
A ina a Batsari?
Tashar Modibbo.
Tashar Modibbo. To menene sana'arka?
Na kai ma Tukur Sharme bindiga guda shida.
Na'am.
A Sabuwar Gayam, Kaduna. A kan sallama ta naira 600,000.
Na'am.
Da ya sallame ni kuma sai ya bani wa'annan kuɗi, sai ya ce in kawo mashi gida.
Na'am.
Wajen iyayen shi. To mun taho mun kawo tsakiya, tsakanin Tsakiya da Ummadau, nan polisa suka kama mu.
Suka kama ku.
Eh, suka
Su wannan kuɗin a ina aka same su?
Ni da zuwa ya ban sallama. Sai ya hiddo wa'annan ɗin, sai ya ce wa'annan in tai mai da su.
'Yan sanda da suka kama ku, waɗannan kuɗin a ɓoye a ina suke?
A cikin seat ɗin mashin.
Cikin seat ɗin mashin?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
Yanzu wannan kuɗin nawa ne?
To wa'annan kuɗi ina ga naira miliyan 3 ne da wani abu.
Da wani abu?
Abinda muka irga 3,445,000.
To, eh, haka.
To, su bindigun wa yake baka su?
Bindigu na wannan na Raɗe ne.
Raɗe?
Mm.
Shi Raɗe yana ina, Abu Raɗe?
Shi ɗan Batsari ne.
A ina yake da zama yanzu?
Yammacin Batsari yake.
A cikin daji?
Eh.
Wane daji?
Bakin lamba inda tsohuwar ma'aikata ta bisashe ta jiha.
To yanzu Yanzu wannan sana'a da kake yi, aƙalla yanzu ka kai bindigu da dama, da ina da ina kake kaiwa?
Yauwa. Gami da wannan guda shida da Raɗe ya ban, dama na kai guda huɗu.
Ina ka kai su su kuwa?
Duk Tukur nake kai musu.
Shi na Sharme?
Eh.
To.
Haƙiƙa.
To kuma saura fa, da me kake yi kamun?
A da ban yin sana'an komai, su suka jawo ra'ayina. Yanzu ga lambar wayar Tukur, da Allah in taimaka.
Ka kai shekara nawa kana harkar ta'addanci a jihar Katsina?
A ni tun rayuwa na ma ko kaza wani ban taɓa ɗauka ba illa.
Sai yanzu da ka samu
Haka ne Allah ya jarabce ni da haka yanzu ya suka tuhume ni da haka.
Allah ya jarabce ka ko kai ka jarabci kanka da shiga cikin?
Eh, to duk abin da aka jawo ka, aka ce wane zo ka yi kaza a mutumin nan a Mutum mai ƙarfin mulki dole ne za ka yi mashi.
Me yasa sauran mutane ba su shiga ba kai ka shiga?
Shi ne na je na kai mashi.
Wane ne mai ƙarfin mulki? Shi Abu Raɗe?
Shi Abu Raɗe babban ɓarawo ne sosai.
Yanzu mulkinsa ya fi na kwamishinan 'yan sanda?
Eh, to yanzu mu a yankinmu kana iya ƙara macenka ko wani faɗa ya same ka da wani. Yana da wahala a kira ɗan sanda ya zo ya ma shari'a. Amma sai a ɗauke ka a kai ka daji wajen ɓarayi su yanke ma hukunci.
Wane yanki kenan?
Ai magana. Batsari Local Government.
A Batsarin dukkan ta koko?
A'a, mu yammacin Batsari haka.
Abun ba da kake faɗa ma ba gaskiya ba ne. Inda kake magana cewa ana muku shari'a, dama ku iku ne ɓarayi. Yauwa, kar ka razanar da mutane ko ka faɗi ƙarya. Inda kuke, a ina zuwa mana, inda kuke ƙauyukan duk da kuke zama dama iku iku ne.
Ba wani
Duk wani mai gaskiya ya riga ya gudu ya tashi ya bar garin. Saboda haka kai ma baka isa ka zo gaban 'yan sanda ba domin neman ka ake. Haka kuma duk wani wanda yake a garin. Saboda haka in shari'a za ku yi a tsakaninku, yauwa,